Na'am. Insha Allahu za mu gabatar da misali dangane da abin da ya shafi kabar harama, kasantuwar tafarilla a cikin sallah, sannan da faɗin matsayin ɗaga hannu a cikin sallah ɗin. Ɗaga hannu, ita kabbara farilla ɗaga hannu domin ta kabbara harama ɗin sunna ne. Abin da muke son mu magana, ɗaga hannu sau nawa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a cikin sallah? To ya tabbata cikin koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaga hannu sau huɗu a cikin sallarsa. Wuri huɗu yake ɗaga hannu, ma'ana guri huɗu ne ta tabbata yake ɗaga hannu. Malam Ahmad, yanzu ba iƙama za ka yi ba, za ka yi mana kabara harama, sannan kuma sai ka ɗaga hannu. Ɗaga hannu ɗin nan na farko ka yi shi daidai santar kunnuwanka, na biyu ka yi shi ya zauna santar kafaɗarka. Wannan su ne suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tafaddal.
Allahu akbar.
Wannan shine wanda ya kai saman santar kunnuwan, in kun duba saman yatsunsa. Sai kai mana ɗaga hannu na biyu idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kabbara harama.
Allahu akbar.
Wannan shine kabbara ta biyu. Idan Annabi sallam in yi kabbara harama yakan sauke hannuwansa daura da kafaɗunsa, haka yake yi. To ba wai shine na ɗaya da na biyu ba, wannan nau'i ne, a tsayen ne aka samu guda biyu. To idan ya gama kabbara harama ya ɗaga hannu, kun ga zai fatiha da sura ko? To idan zai tafi ruku'u ya yake yi? Yana ƙara ɗaga hannunsa. Je ka ruku'u mu gani.
Allahu akbar.
To haka yake yi. In zai tafi ruku'u ma sai ya ɗaga hannunsa. Haka in ya ɗago daga ruku'u yana sake ɗaga hannu. Bismillah.
Sami Allahu liman hamida.
Yana sake ɗaga hannunsa. Malamai suka ce ana son ka mai da hannu akan ƙirjinka, wannan shi aka fi so. Wasu kuma suka ce in ka saki ba komi. In zai tafi sujuda fa?
Allahu akbar.
Kun ga bai ɗaga hannu ba da zai tafi sujuda. Saboda haka ba a ɗaga hannu idan za a tafi sujuda. Idan ya ɗago daga sujuda fa baya ɗaga hannu.
Allahu akbar.
Bai ɗaga hannu, zama kawai yake yi ba tare da ya ɗaga hannu ba. In zai koma sujada ta biyu ya yake yi?
Allahu akbar.
Bai ɗaga hannu. Yan shi ake ɗaga hannu. Sunna ta nuna ba a ɗaga hannu lokacin da za a tafi sujada ta biyu. To miƙe.
Allahu akbar.
To a wani ƙaulin yana ɗaga hannu a wannan gabar, amma abin da malam ya kawo cikin wannan littafi ya ce sai ya yi zaman tahiya na farko, idan ya miƙe sannan yake ƙara ɗaga hannu. Amma malamai da yawa in an miƙe daga sujadan nan guda biyu aka koma za a kawo raka'a ta biyu, suna sake ɗaga hannunsu domin suna ganin bagire ne guda da wancan miƙewa ɗin, domin an gama raka'a za a kawo ta, suka ce za a sake ɗaga hannu. Wannan shine abin da suna ta tabbatar, ana ɗaga hannu wajen kabbara harama. In za a tafi ruku'u za a sake ɗaga hannu, in aka ɗago daga ruku'u za a ɗaga hannu, amma in za a tafi sujuda ba a ɗaga hannu, sai in an ɗago za a tafi raka'a ta biyu sannan sai a sake ɗaga hannu. Wallahu ta'ala alam. Allah ya amfanar da mu tare da duk wanda Allah ya ba su ikon ganin wannan sako namu. Muna roƙon Allah ya sa aikin ya zama karɓaɓɓe wajen Allah subhanahu wataala. Za mu tafi gaba ta biyu.